Ba na sauka gidansa Ali babba, matasan annabi yan Gombe, da su muka kwan biyu nan Gombe, muna ta yabo ba barabarbe, mu duka ɗaya ne ba mu ware ba. Daga Gombe Jalin na dosa,
Shirin yaban zaujin Hafsa, na sa musu awwal ba wasa, a bege ba a tsere musu ba. Gidan mutum biyu na sauka, na kwanna yana yabi mai banka. Daga nan ko kari dan leka gidan shaihi na mara gaba, dai majalisin dara aukari nan na yi shiri na washe gari, na yi ibo da yaban bashari.
Na yi sallama da mutan Taraba, laifin daɗi ƙarewa, kuma kyan tafiya dawowa, kyan rayuwa kuma dacewa. Ila ka saba mu tabe ba, Rabbi saba za mu tabe ba, kyan tafiya, kyan rayuwa. Wai wata rana mai hadari tana zuwa ba ta yin jinkiri, ai ita ce al-yawmal mahshari, ranar tsayuwa.
Ranar gadari.
A ranar ne mai san bashari zai zama yana mai alfahari, saboda ƙaunarsa gurin bashara hankalinsa a kwance, da hankalinsa a kwance yana zikiri, zai sha ruwa mai sa nazari, wanda zaginsa ya zarce na sukari. A aljanna zai ba da labari ya ce masoyi. Allah tsare mu da ƙin bashari, Allah ka tsare mu shiga hadari, Allah ka tsare mu ganin garari, ka yarda mu tashi gaban bashari, mu zamto cikin
Mu zamto cikin bayi na gari.
Abin yabo na mu tari. Dai da abin yabo na mu tari. Amar suna roƙe ki, ki biyayya ga miji ko da za ya cuce ki, to ki tuna Allah khaliqina. Bara na baki misali dan ki samu kwanciyar hankali, ki san ba haƙuri mai dalili, riba ne ki riƙe batuna. Fatimatu Zahra'u, yar manzon mu Shafi'u, cikin biyayya ta yi baga'u, ta sami yardar khaliqina. Da Rabi'atul Adawiyya mai ladabi da biyayya, tarihinta idan kika jiya zaki himma a ganina. Rabi'atul Adawiyya duk yawan ladabi da biyayya, sai da ta zama babbar waliya, ta sami yardar khaliqina. To amar suna roƙe ki, kiran ka tuno ƙarshen ki, ƙarshe lani ya ruɗe ki, ki manta da gidan aljanna. Aljannar nan taki tana ƙasan ƙafa ta mijinki, in ba ya ɗaga a gare ki sai ki shige ba za ki gona. Aure sunnar annabi na.
Koyi yan uwa.
Eh, aure sunnar annabi na.
Koyi yan uwa na.
Ya masanin sirri na zukata, kai ne abin annufa da buƙata, na roƙe ka biya mun buƙata, waƙar sharifai.